Abin da dai nake ba wa mutane shawara a nan shine lallai mutane su riƙi wannan habba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi umarni ko kuma ya ba da shawara, to dukkan abin da ya faɗa fa kamar Allah subhanahu wa ta'ala ne ya faɗa. Don haka, kamar yadda nake ƙara maimaitawa, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Don haka dai habbatu sauda ina ba wa 'yan uwa da su yi amfani da shi ta wannan ɓangare, watan wajen tsofi a ringa ba su suna sha, yara ana ba su suna sha, matsakaita a ba su suna sha. Wato ya kamata mu riƙe habbatu sauda tamkar yadda muke shan ruwa ko kuma muke cin abinci yau da gobe. Don haka ya kamata a ce habbatu sauda mu riƙe shi, watan ya zama mana kamar wani, watan kamar wani rigakafi ne. Ya kamata a ce koyaushe a zo a same shi a gida, ya zama shan ruwanmu akwai shi a ciki, ya zama cin abincinmu akwai shi a ciki, ya zama shafa manmu akwai shi a ciki, ya zama dukkan wa'insu al'amuranmu na yau da gobe, abinci ne, cin abin da za mu ci ne, abin da za mu sha ne, abin da za mu sarrafa shi a jikinmu ne, hatta man ma ana iya dama shi a shafa shi a jiki, shi ma yakan kashe wa'insu, saboda akwai mutane da suke da irin fungal infection, so irin cutan fata ɗin nan, skin disease. To idan mutane matuƙar suna amfani da wani habatu sauda, to da izinin Allah, so ina ganin matuƙar mutane suna amfani da shi. Sannan kuma duk abin da za ka yi, ka yi shi bil ikhlas, saboda ko da ruwan randa ne za ka sha, matuƙar za ka sa shi da ikilasin cewa Allah subhanahu wataala zai warkar da kai. Zai iya yiwuwa ka sha abu, ka sha abu yau, gobe, jibi, ka ga cewa kamar baka samun sauƙi. Lala, ai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana warkar da komai, to illa mutuwa ne kawai ba warkarwa. Zai iya yiwuwa a jikinka akwai wasu cutattaki wanda baka san da su ba, kana sha ne dan wani ciwon ciki, shi kuma yana can yana gyara maka yanayin gudanar jininka. Kana shansa ne saboda ya daidaita maka wato gudanar jininka, baka sani ba kuma yana can yana gyara maka tafiyar da al'amuran cin abincinka ne.